Kuskure 10 wanda ma'aurata ke yi yayin zamantakewarsu na aure har ma da yayin jima'i. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ka gani a title, a yau za mu yi bayani ne akan kuskure 10 da ma'aurata ke yi yayin zamantakewarsu na aure har da ma yayin jima'i. Da farko dai, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu mai albarka ta Sirrin Rayuwa, ka daure ka danna mana subscribe, sai ka danna ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Idan ka haka ne, da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Yau za mu faɗi kurakurai 10 da ma'aurata ke yi wanda ba su ɗauke su a matsayin kuskure ba, kuma hakan yana matuƙar taɓa zamantakewar su ta aure har da ma da sauran abubuwa da ya ƙunshi zamantakewar aure irin su jima'i da sauransu. Da farko dai za mu fara ne da akan rashin tsafta. Rashin tsafta babban kuskure ne da yake taɓa zamantakewar aure da jima'i, musamman ma zamantakewar aure. Yau ka zo ka, alal misali, bari in baka misali, ka zo ka daga gurin aiki, ka ga 'yan mata kala-kala, fes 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 fes, suna ta yawo a cikin gari. Ka zo ka cikin gida, sai ka zo ka tada matarka ga ta nan dukun dukun, gidan nan ba a share ba, ba da aka taba, ga wani yayi a can, wani yayi a can can, zaka ga kwanuka a buɗe, kudaje suna bi, ba wanke wanke, ita bata gyara kanta ba, gashi nan duk dai ba tsafta, kucu kucu. Idan ka ganta gashi nan dai, kai ma da kanka ma baka ma mararin ka zo gidan nan ko kuma ka zo ka. To kamar yadda kake so ka ganta ita ma cikin tsafta, haka kullum idan ka zo ka same ta fes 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 fes, ta sha kwalliya, ta sha ado, tana jiran zuwanka, to haka kai ma take bukatan ta ringa ganin ka kullum ka ringa yin kwalliya fes kafin ka fita. Idan ka zo ma ka sake kwalliyan fes, ka zauna ka ce domin ita kai wannan kwalliyar. So hakan gaskiya yana matuƙar taimakawa, yana matuƙar sa shakuwa tsakanin ma'aurata. Kuma tsafta, tsafta, ka san kai da kanka ka san tsafta yana da matuƙar amfani a cikin zamantakewar aure har ma da addinin Musulunci gaba ɗaya. Addinin Musulunci ma yana koyar da mutane da su yi tsafta. So za mu takaita a nan akan tsafta. Abu na biyu shine rashin fesa turare. To duk da rashin fesa turare shi ma yana a ƙarƙashin tsafta. Za ka ga mutane da yawa ba sa son fesa turare. Za ka gani musamman ma ke uwar gida, ya kamata ki ringa fesa turare, amma ba idan za ki fita waje ba fa, a'a, idan kina nan a gidanki ki fesa turare, ki saka turaren wuta ko ina ya ji ya ɗauka a wannan gidan, yadda mai gidanki idan ya zo a gurin aiki yana shigowa zai doki hancinsa, yadda kullum idan mai gidanki ya fita yana marmarin shigowa cikin ɗakinki da gidanki saboda tsafta da ƙanshin da yake a cikin gida. So haka kai ma mai gida ya kamata ka ringa yi, ka ringa fesa turare yayin da ka zo ka gidanka ko kuma yayin da zaka fita. Kai da ke namiji ne, ko in zaka fita ma zaka iya fesa turare ka, amma musamman ma idan ka zo ka gida, yayin da kuke zaune da kai da matarka kuna ta shira dai na soyayya haka, a dinga jin dai kamshi yana tashi. So abu na uku shine ƙin yabawa. Ƙin yabawa, ƙin yabawa. Alal misali, matarka ta maka abu domin kai kuma ka zo ka gani ka yaba, kai kuma ka zo ka ƙi yabawa. Misali, matarka ta sha kwalliya, ta sha ado duk saboda kai, kai kuma da ka zo sai ka nuna halin ko in kula, ka ƙi ma ka kula da abun ka gani ka yaba. So kaga kenan wannan gaskiya na matuƙar taɓa aure. Yanzu misali, ta sha wanka, ta yi komai fes, ga ta nan ta zo ta zauna tana jiran zuwanka domin ka gani, ta zo har tana, "Mai gida, ya ka ga wannan wankan?" Maimakon ka yaba wankan ka koɗa ta, sai ka zo ka wuce haka kawai, ba za ka ma yi magana akan wannan abin da ta yi ba. So dole ne idan ta fita waje wani yana yabawa, sai ka ga gaba ɗaya zamantakewan auren naku dai yana wani tangal-tangal. Haka ke ma idan mijinki ya yi wanka, ya sa kayansa masu kyau, ki dinga yabonsa, saboda kar wata ya je wajen aiki ta ringa yaba sa, ya dinga ka ina ma wance na aura ba wance ba. To za mu takaita anan shi ma akan kin yabawa. Sai mu zo kan na huɗu, rashin kulawa. Babbar magana. So gaskiya rashin kulawa yana matuƙar taɓa zamantakewar aure, musamman ma ka zo ka, ya kamata ka ringa kulawa, ka ringa jawo matarka a jiki, ka dinga jin matsalolinta, ka jawo ta a jiki, musamman ma irin ranar da babu aiki, ka jawo ta a jiki, ka yi wankan ka fes, ka zauna a cikin gida, ka ringa jawo ta a jiki, kana jin matsalolinta, kuma duk abin da ya faru da ka ringa bata kulawa sosai da sosai. Ke ma haka ya kamata ki ringa ba wa mijinki kulawa, irin dai yar shagwaban nan dai da ake yi wa mai gida, ke ma ki ringa yi, ki ringa ba shi kulawa sosai da sosai.
So abu na biyu, abu, I mean, sorry, abu na biyar shine tursasawa. Gaskiya tursasawa yana matuƙar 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 taɓa zamantakewar aure sosai da sosai, musamman ma idan mutum ba shi da halin yi maka abu, ka tursasa shi ka ce dole dole sai ya maka, musamman ma maza, musamman ma mata kai, sai su ringa tursasa mazan su, ai ka dinga ka mun kaza, ka muni kaza, ka muni kaza. Shi kuma ba shi da halin yin wannan abin ne, gaskiya ba baya so ba. Ki dinga tursasa shi, kina cewa dole lalle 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 sai ya miki kaza da kaza da kaza, ai an wa wance ma kaza, ni ma dole ka muni kaza. Shi kuma halin ne ba shi da, ba wai baya son ya miki bane. Ba wanda zai ce baya son ya wa matarsa abu domin ya burge ta ko kuma to, amma sai ka ga mata da yawa suna tursasa mazansu wajen wai dole dole lalle lalle sai ya muke abu kaza. So gaskiya wannan ma yana matuƙar taɓa zamantakewar aure. Abu na shida shine wannan, za mu yi magana ne akan jima'i, rashin motsa sha'awar abokiyar jima'inka. Kai kawai ka zo ka randomly haka kawai baka motsa sha'awar abokiyar jima'inka ba, ka zo ka kawai random haka zaka zo ka ce ka yi, ai kawai zaka zo ka yi jima'i ko kuma ce zaka zo ka sadu da ita. Kaga wannan gaskiya na matuƙar taɓa mu'amalar ku na aure. To saboda ita ba ta da wani feeling da take ji a jikinta na wannan abin, amma kai ka zo ka ce eh kawai kai kawai ka fuce ka gajiyar ka ka ware. So kaga dole ya kamata dai a ce ka ɗan motsa mata jima'in ta, ka ɗan motsa mata sha'awar ta, ko ba haka ba? So abu na bakwai shine tursasawa yayin jima'i ba tare da buƙatar abokin jima'in ka ba. So gaskiya shi ma wannan yana matuƙar matuƙar taɓa aure, mu'amalar aure. So ka zo ka kawai ka tursasa, eh lalle lalle, ko kuma kin tursasa, eh lalle lalle ke kina buƙata, shi kuma baya, yayin da baya buƙatar wannan abin. To musamman ma da an ce dai an ɗan yi wani wasanni da zai ɗan tada sha'awa kamar yadda na faɗa da shida, so shine dai. Amma haka kawai ka zo ka ci tursasawa ita ba tare da ra'ayinta ba na wannan abin, ko ba tare da ra'ayin shi ba, eh lalle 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 kawai ka biya bukatan ka ko kuma ya biya miki bukatan ki. So gaskiya wannan ma yana matuƙar taɓa zamantakewar aure. Sai ka ga wani lokaci ka wannan jarababben. So abu na takwas a ciki shine biyayya. Gaskiya rashin yin biyayya ga mijinki, wannan ga mun zo ɓangaren mata, rashin yin biyayya ga mijinki gaskiya na matuƙar taɓa mu'amalar aure. Babu babban sirrin mallakar miji irin biyayya. Idan kina wa mijinki ladabi da biyayya, kai, sai ki ringa gani a gari ana ta kai wane wane fa ya zama mijin hajiya. To wannan ba komai ba ne yake kawo shi illa ladabi da biyayya da nuna soyayya da so da ƙauna a cikin mu'amalar ku ta aure. Ki ringa masa biyayya, duk abin da ya ce ki ki bari, bari na bari. Biyayya da biyayya gaskiya yana da matuƙar tasiri, kuma babu sirrin irin mallakar mace, sirrin a wannan mallakar namiji irin biyayya. Zaka ga zaki ji ana ka wance fa wannan irin asiri ta wa mijinta, ko dai raƙumi da akala, ba dole ba matar shi tana masa biyayya, shi ma dole dole yayi ƙoƙarin da ai zai faranta mata. Abu na tara a ciki, wasanni. Ya kamata kai mai gida, wannan da kai nake, ya kamata idan ka zo ka ringa jan matarka a jiki, kuna ɗan irin wasanni, ko ma dai in ba za ku yi tsere ba, ko ma dai wasannin filo, ka saki fuskan ka ku ringa irin wasannin jefe-jefen filo, ko idan ba za ku yi tsere dai da sauran wasannin da ya halatta a cikin musulunci ba, idan ba za ku yi su ba. Amma fa idan za ku yi wasanni, kada ku yi a idon yara. Ku samu idan babu yara ku yi in sun je makaranta ko kuma sun fita dai haka. So ku yi wasannin ku daidai da yadda musulunci ya tanadar da ta sauran abubuwa. Abu na 10 shine mutuntawa. Mutuntawa. So gaskiya kowa a cikin kowanne ɓangare na ma'aurata yana son a mutunta shi, kowanne yana son a mutunta shi, musamman idan danginta sun zo su ko kuma ƙanninta, yayyunta, gaba ɗaya ya kamata ka mutunta su, ka kambaba su. Ita ma ya kamata ka mutunta ta, ka kambaba ta. Danginta su za su zo su, iyayenta, ka mutunta su yadda za ka mutunta iyayenka. Ke ma haka ki mutunta danginsa, iyayensa, kuma kowa nasa ki mutunta su daɗe gwargwado. Kuma wannan mutuntawan ma shi ma yana ɗaya daga cikin sirrin mallakan namiji. In kina mutunta danginsa da kowa, kin ga kowa zai so ki kenan. Idan kowa ya so ki a danginsa, kin ga shi ma da kansa zai ƙara tsananin son ki, zai ce kai, matan nan tawa tana kulawa da ni kuma tana mutunta dangina sosai da sosai.